Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Barkanku da zuwa wannan sashe namu na faɗakarwa. Da farko dai ina mai gabatar muku da kaina kafin na shiga baku labari. Sunana Saminu Suleiman, ana kirana da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri da muke baku labarin faɗakarwa, walau na ƙirƙira walau kuma wanda ya faru a gaske. To a wannan karan labarin namu na gaske ne, abin da ya faru ne a zahirance. Ku biyo mu ku ji yadda labarin ya kasance. Yau muna ɗauke da labarin wani yaro ne mai suna Mustapha. Marubucin wannan labari ya fara da taken cewa, Allah sarki rayuwa, ku riƙa yi wa mutane uzuri kafin ku yanke musu hukunci. Shekaru 20 kenan tun lokacin muna JSS2, wato ƙaramar sakandare. An yi wani yaro Mustapha. Shi dai Mustapha kullum ya tashi zuwa makaranta sai ya makara. Idan ya zo malamai su ta zane shi. Kullum haka Mustapha yake zuwa makaranta a makare, kuma malamai suke zane shi. Karfe 8 ake shiga aji, amma Mustapha baya zuwa makaranta sai ƙarfe 9, wata rana ma har ƙarfe 9:30. Haka rayuwar Mustapha ta kasance a cikin makaranta. Duk malaman makarantar sun bi sun tsani Mustapha. Shi kuwa Mustapha bai fasa zuwa makaranta a makara ba, kuma malaman makaranta ba su fasa dukan Mustapha ba. Haka kuma Mustapha bai taɓa jin tsoron dukan makara ba, haka ya ci gaba da rayuwarsa, haka ya ci gaba da zuwa makaranta. Domin kuwa shi Mustapha har dukan ma ya zamo masa jiki, ya daina tsoron dukan kwata-kwata. Wata rana sai ka ga Mustapha yana hawaye idan ana dukansa. Babu wanda ya taɓa kula da rayuwarsa ya tambaye shi dalilin waɗannan halaye nasa. A cikin wannan makaranta akwai wani malami da ake kiransa da suna Malam Habibu. Wata rana sai aka yi sa'a, Malam Habibu ne ya zamanto a kan duti. Can ko kwatsam sai ga Mustapha shi ma ya shigo makaranta. Yau kuma ba kamar kullum ba, Mustapha ya makara sama da yadda yake makara kullum. Kwatankwacin kimanin ƙarfe 10 Mustapha ya shigo makaranta. Malam Habibu ya kira shi zai masa bulalar makara kamar yadda aka saba yi masa. Sai Malam Habibu ya ga Mustapha yana hawaye, sai ya fasa dukansa, inda ya masa afuwa ya ce masa ya je ya zauna. A rana ta biyu Malam Habibu ne akan duti, a wannan rana ma Mustapha dai ya sake makara. Haka Malam Habibu ya tara Mustapha zai zane shi. Abin da Mustapha ya yi wancan karan shi Mustapha ya sake yi wannan karo. Malam Habibu ya ga Mustapha yana hawaye. Nan ma dai Malam Habibu ya sake yi wa Mustapha afuwa. Rana ta uku Malam Habibu ne akan duti. Mustapha ya sake makara. Haka Malam Habibu ya sake yi masa afuwa. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa sannu a hankali. Wata rana Malam Habibu yana staff room a zaune, sai ya ga an shigo da Mustapha. Malamai suka yi masa ca suna ta zagin Mustapha sakamakon makarar da yake yi a makaranta. Kowa yana ta faɗin albarkacin bakinsa har wani malami ya fasata inda ya ɗauko bulala zai zana Mustapha. Malam Habibu yana ɗaga ido sai ya dubi Mustapha, ya ga Mustapha ya ci gaba da wannan hawaye da yake yi. Nan dai Malam Habibu ya roƙi wannan malami kan cewa ya rabu da Mustapha. Daga nan ne sai Malam Habibu ya kirawo Mustapha, ya zaunar da shi a kusa da shi tare da tambayarsa dalilin da ya sa yake makara kullum, meye matsalarsa da ta sa yake makara kullum a makaranta. A maimakon Mustapha ya buɗe baki ya yi musu bayanin abin da yake faruwa, sai Mustapha ya ƙara fashewa da kuka, kukan Mustapha ya sake tsananta. Malam Habibu ya ci gaba da lallaɓa Mustapha tare da faɗa masa ya yi haƙuri ya ba su labarin abin da ya sa yake makara a makaranta. Cikin shekar kuka Mustapha ya ci gaba da bayani kamar haka. Mahaifinmu ya rasu ya bar mutum muna ƙanana, mu huɗu ya mutu ya bari. Sannan kuma muna zaune ne a gidan haya.
Ba mu da mai taimaka mana, ba kuma mu da mai agaza mana, ba mu da wanda yake kusantar mu balle ya ji matsalolinmu ya taimaka mana. Ba mu da mai ba mu abinci kuma babu wanda za mu kai kukanmu gurinsa ya share mana hawaye. Wannan dalilin ne yasa mahaifiyata take sana'ar sai da gasarar koko. Kullum da safe ni nake tashi in ɗauki wannan gasarar koko in kai tallar ta gidaje. Da wannan sana'ar ne muke samu mu ci abinci, da ita kuma muke samu mu sutura tare da ni da mahaifiyata da sauran ƙannena. Da wannan sana'ar muke iya biyan hayar da muke zaune. Bayan na dawo daga wannan talla ne nake zuwa in yi shirin zuwa makaranta. Abin da ya sa nake makara, wallahi tsakanin unguwarmu da wannan makaranta kimanin tafiyar awa 1 ce. Wata rana ma saboda in zo makaranta a kan lokaci, wallahi har gudu-gudu nake yi a hanya, amma duk da haka sai na makara. Kuka Mustapha ya ci gaba da yi da shishshekar kuka, inda ya ci gaba da cewa ba tare da san zuciyata nake makara ba. Wallahi duk ranar da ban ɗauki tallar wannan gasara ba, ba za mu samu abin da za mu ci ba ni da mahaifiyata da kuma sauran ƙannaina. Allahu Akbar. Tun daga wannan lokaci tausayin Mustapha ya kama Malam Habibu. Malam Habibu ya ari kuɗi a jihun makaranta, inda ya sayo Mustapha keke wanda yake zuwa makaranta a kai. Lokaci zuwa lokaci Malam Habibu yake ba wa Mustapha kuɗi ya sai abinci, kuma yake sai masa littattafan makaranta, wani lokacin ya sai sabulu ya bashi ya kai wa mahaifiyarsa. Tun daga wannan lokaci Mustapha bai sake makara a zuwa makaranta ba. Haka Malam Habibu ya ci gaba da ɗaukan nauyin rayuwar Mustapha har Allah ya sa Mustapha ya kammala wannan makaranta suka yi bankwana. Bayan shekaru 19, Mustapha yana da nacin karatu kuma yana da buƙatar ya ga ya zama likita. Haka kuwa aka yi, Allah Ubangiji ya cika wa Mustapha burinsa. Wata rana Mustapha ya zo garin Kano hutu, sai ya kai ziyara wani asibiti. Kwatsam sai suka yi ido huɗu da Malam Habibu kamar a mafarki. Sai ga Malam Habibu ana tura shi a keken guragu, yana fama da cutar shanyewar ɓarin jiki. Suna ganin junansu suka fara kuka da hawaye na yaushe gamo. Ba tare da ɓata lokaci ba aka saka Malam Habibu a mota aka kai shi wani asibiti mai tsada, inda aka ci gaba da kulawa da rayuwarsa. Sannan a hankali Malam Habibu ya warke garas. Sai dai a daidai wannan lokaci rayuwa ta juya wa Malam Habibu baya, domin dama Malam Habibu ma a gidan haya yake. Mustapha ne ya sai masa ƙaton gida tare da sai masa injin niƙa, sannan ya sai masa dukkanin wani kayan abinci da zai buƙata ya ajiye masa a cikin gidansa. Mustapha ne yake ɗaukan nauyin Malam Habibu dukkanin wata ɗawainiya ta rayuwa tare da ɗawainiyar iyalinsa, tare da bashi kulawa ta musamman domin Malam Habibu ya samu abin da yake buƙata a rayuwarsa. Allah sarki rayuwa. Darasin da za mu koya a cikin wannan labari shine ya kamata mu zama masu yi wa juna uzuri. Mu daina yanke hukunci ba tare da mun yi bincike ba, mu yanke hukunci bayan mun yi bincike. Da a ce Malam Habibu bai tambayi Mustapha dalilinsa na makara ba, da haka malaman za su ci gaba da dukan Mustapha? Da shi kenan haka Mustapha zai gama rayuwarsa babu mai taimaka masa? Mu riƙa kyautata wa marayu, za mu ga alkhairi a rayuwar mu wallahi. Mun samu wannan labari ne daga alƙalamin Sani Rogo Aikawa, Dala Kano. Kuma mun saka wannan labari ne bisa yarjewar mai wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata.